إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 6 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan tara shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shine ƙasar na 34 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wani littafi namu na Riyadus Salihina na Imam Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Ana jin mu da sauraron mu ne daga cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirwar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Idan ba manta ba, muna babul mujahada. A makon da ya gabata mun kwana hadisin Abdullah dan Mas'ud da manzon Allah yake cewa aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na ali wan naru mithlu dhalika. Aljanna ta fi kusa da ɗayan ku fiye da hancin takalminsa, ita ma haka wuta take kusanci da ɗayan ku kamar hancin takalmi. Hadisin Rahul Bukhari. Allah ya kiyaye. A thani hadisi na gaba, an Abi Firasin Rabi'ata bin Ka'ab al-Aslami, khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wa min ahli suffa radiyallahu anhu qala كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتيه بوضوئه وحاجته, فقال سلني, فقلت أسألك مرافقتك في الجنة, فقال أو غير ذلك, قلت هو ذاك, قال فإني على نفسك بكثرة السجود. رواه مسلم. Daga Abi Firas Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami, mai suna Rabi'a dan Ka'ab al-Aslami, khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wanda yana ga cikin wato mai hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa min ahli suffa, sannan yana daga cikin ahli suffa. Ahli suffa su ne wasu da ke zuwa kaman baki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zama akwai ɗan ɗaki a gefe kamar ɗan shigifa haka, to nan suke taruwa, su ake cewa ahli suffa, wanda ba su da wani gida, masallaci ne gidansu ne komai. To shi wannan Rabi'a din yana ga cikin Ahlus suffa. Qala, ya ce kuntu abitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na kasance ina kwana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa atihi bi wudu'ihi, sai in zo mashi da ruwan alwalansa, shine atihi bi wa wudu'i, an fahimta ko ba wudu ba, sai in zo mai da ruwan alwala. Wa hajatihi, sai in zo mai da bukatunsa da yake buƙata na abubuwa, kaya ne ko menene. Faƙala, wata ran sai manzo Allah ce salni, ka tambaye ni mana, me kake so in maka? Wa qultu, sai nace as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka zama da kai a gidan aljanna, in zama maƙwabcinka, in zama tare da kai, murafaqa zama tare, ina roƙonka zama tare da kai aljanna. Faƙala, sai ce awa gaira zalika, ba za ka tambayi wani abu wanda ba wannan ba? Qultu, nace huwa zaka, wannan ɗin da shi nake so. Ƙala, sai ce fa'inni ala nafsika bi kathrati sujudi, to ka taimake ni akan kan kai kanka, ka taimake ni akan ka saboda cin amsa maka wannan buƙata taka. Ta wace hanya? Bi kathrati sujudi, ta yawan sujuda, ma'ana yawaita sallah. Ina fatan fahimta. Ya zai yawaita sallah bayan sallolin sanannu ne? To sallah ake magana kenan, nafilfili, yawaita nafilfili mutlaqa kenan. An fahimta ko?
To Allah samu dace. Shi ma wannan hadisi yana nuna mana dai ƙara dagewa wajen mujahada wajen bautar Allah Maɗaukakin sarki. Mun fahimci kuma daga cikin fa'idar shi ne na ne zai iya kusantar da mutum zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, musamman yawaita salloli. Malaci an Abi Abdullah wa yuqalu Abu Abdurrahman Thawban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qala, an samu daga Abu Abdullahi ko kuma Abu Abdurrahman wanda sunan shi Thawban, ba bararren bawa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alayka bi kathrati sujud, ina umartanka da yawaita sujuda, fa innaka lan tasjuda lillahi sajada, domin kai din lallai ba za ka yi wata sujuda don Allah ba ƙwara ɗaya, illa rafa'aka Allahu biha daraja, face sai Allah ɗaga daraja kada wannan sujuda ƙwara ɗaya, wa hatta anka biha khati'a, ya kakkaɓe maka laifi da ita. Ina fatan fahimta, khati'a laifi, duk sujuda ta ga darajarka sannan kuma za ta kakkaɓe maka laifinka. Kaga wannan yana kwaɗe ta da mu kenan kasratu sujudi wa tasalloli. Malishi an Abi Safwan Abdullah bin Busrin al-Aslami radiyallahu anhu qala, daga Abu Safwan Abdullah dan Busr al-Aslami Allah ƙara masa yadda ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce khairun nasi man tala umruhu, mafi alkhairin mutane shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo, Allah ya sa maka shekaru da yawa, wa hasuna amaluhu, aikinsa kuma ya kyautatu. Wannan shine mafi alkhairin mutane, ga tsawon rai ga aikin alkhairi kuma ya tara. Rawahu Tirmizi, Tirmizi rawaito wannan hadisi, wa qala, ya ce hadisin hasanun. Busr ya ce bidamil ba'i wa bisin muhmala. An fahimci wannan hadisin ko? Wato ba tsawon ran ba ne kawai, amma da aiki na gari. Eh, Malishi an Anas radiyallahu anhu qala gaba ammi Anas ibn Nadar radiyallahu anhu. Daga Anas dan Malik Allah ƙara masa dake cewa gaba ammi Anas bin Nadar radiyallahu anhu, baffana shine ammu, baffana sai danganta zuwa ga ya'ul mutakallim ko ammi baffana, gaba ya zama bayana, algiyab shine ka zama baka nan, kun gane, gaba fulanu wani baya nan yau, to gaba ammi baba baffa na zama baya nan an qital badarin, a lokacin da aka yaƙin Badar, wato ya faku daga yaƙin Badar, ma'anar shi shine bai samu halatta yaƙin Badar ba. Faqala, sai shi baffan nawa ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gibtu an awwal qitalin qatatal mushrikina, bannan a yaƙin farko da ka yaƙi mushrikai da shi. Kun gane, gibtu an awwal qitalin qatalta al mushrikina, na zama bana nan lokacin da kai yaƙin farko da mushrikai. Wala inillahu ashhadani qitalal mushrikina, idan har Allah ya halartar da ni wani yaƙin mushrikan da za a yi, la yuriyanna Allahu ma asnau, lalle Allah zai nuna jama'a abin da zan yi. Kun fahimta, la yuriyanna Allahu, Allah zai nunar da jama'a, domin yuriya ara ne. Kun da an fahimci abin ko? Ma'ana ara kuma ya zama dole ta'addi zuwa ga mafa'ulin biyu ko zuwa guda uku ma ko? Lalle la yuriyanna Allahu ma asna'u, sai Allah ya bayyana da abin zai aikata. Akwai wanda zo la yuriyanna Allahu kuma ko? Ko ba wanda zo da la ya yawon da fataha. Yawa, akwai wanda zo la yarayanna Allahu, Allah zai ga abin da zan yi. Falamma kana yawmu Uhudin, lokacin da ranar Uhud ta zo, in kashafal muslimuna, sai musulmi suka watse. Shine in kashafal muslimuna, musulmi sai yaƙin sai karye masu. Faqala, sai shi wannan Anas dan Nadar ya ce Allahumma a'tadiru ilayka mimma sana'a haula, ya ce ya Allah ina kawo uzuri gare ka da abin da waɗannan suka aikata, ya'ani ashabu, yana sabansa, ma'ana sabai ƴan uwansa da suka gudu a yaƙin.
To kaga na ce sahabbai ƴan uwan suka gudu a yaƙin, dan ƴan Shi'a suna fakewa da gudun sabon da suka yi, suna cin mutuncin su don cewa matsorata ne, wane ne, wane ne, wane ne, ko ba haka ba? Na sha yin bayani a wannan abin cewa babu shakka a yaƙin Uhudu, kamar yadda Allah ya ba da bayanin cewa sahabbai sun gudu sakamakon kaza, a yaƙoƙi guda biyu sahabbai sun gudu. An fahimta? Ɗaya daga baya Allah da ba su nasara. Na farko shine Uhud, da aka je aka buga, wasu suka saba abin da annabi ya ce, sai Allah ba kafirai nasara daga baya, bayan da farko musulmi ke da nasara. Ina fata mun fahimci wannan abin. Amma su ma ɗin gaba ɗaya sai Allah ya kira su da suna mu'minai, kuma ya ce ya ba su aljanna. Ina fatan fahimta. Allah ya ce ga nan sautar al-Imran mun sha karanta. Innal ladina tawallaw yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. Lalle wadan suka gudu ranar yaƙin nan, yaƙin Uhud kenan. Kaga Allah ya faɗa innal ladina tawallaw, ya faɗa sun gudu. Inna mastazallahum ash-shaytan, to shaytan ne zamar da su. Bi ba'd ma kasabu, saboda wasu abu wanda abin da suka aikata. Sai ce mene? Walaqad afa anhu, amma ya yafe masu. Kaga ba wata magana in dai dan shi banda zindiki ne, ba wata magana kuma. Ba kai aka yi laifin ba. Wanda aka yi laifin ya ce ya yafe, walaqad afa anhu, kai to akwai wannan ba ma falala ba ce a wajen su? Yau a saukar da aya a ce an yafe maka? Kuma sai ce mene? Wallahu dhu fadlin ala almu'minina. Allah ma abocin falala ne ga mu'mini, kira su da suna na imani. Kai sa aka Allah ce da kai mu'mini baka more ba? Ina ba ta fahimta. To amma tunda akwai guba a zuciya ba ta ganin wannan abubuwa din gaba ɗaya, sai sharrin take iya ganuwa, ba ta ganin alkhairi din. Kuma wannan yaƙe-yaƙen suke shine zaunar da musuncin da kaga kana yi yanzu. Inda bai sai kai ina kake? Ina ba ta to su ma da aka zo waƙi a Zariya da ba gudun suke ba? To su ɗauko ai su ma su fasara akan sai su ma gashi gashi mana. Har akwai masu sa hijabin mata su gudu. Ko ba haka ba a? To ashe in aka ga wuta, maganar guduwa in aka wuta ta wuta, ai ba sai mutum ya nemi fatawa ba tukuna. Ko ba haka ba ne ba? Yawwa. To su sabai sun yi, Allah kuma ya ce ya yafe musu. Sai yaƙin Hunaini shi ma sun ɗanɗana da farko sun sa fara samun nasara, kuma daga gaba suka yi abin nan. Amma shi ma Allah ce gaba da ya yafe musu ne yaƙin Hunaini ɗin shi ma. Allah samu dace. To kuma ka ɗauko wannan diya zaka da ayoyin da Allah ke cewa ya masa tattalin aljanna, ya gafarta masa, sun yarda da shi, ya yarda da su. Ga sanan barjik a Qur'ani. To shine sai Anas yake cewa Allahumma inni a'tadiru ilayka mimma sana'a haula. Ya Allah, ina kawo uzuri na zuwa ga hanzari na zuwa ga game da abin da waɗannan suka aikata, ya ani asabu yana nufin sabban sa. Wa abra'u ilayka mimma sana'a haula. Waɗannan kuma kafare ina barranta da abin suka aikata na kashe musulmai. Wayancan ina ba da uzuri, me wa wahala ce ta sa ko menene kaza da kaza. Wayannan ko ba ni ba abin da suke na kashe musulmai. Ya'ani al-mushrikina hum mushrikai. Summa taqaddama, shikenan shi Anas dan Nadar sai ya shiga gaba. Fastaqbalahu Sa'ad bin Mu'adh, wani sahabi babba mai suna Sa'ad dan Mu'adh sai ya fuskance shi. Faqala sai ce ya Sa'ad bin Mu'adh, ya kai Sa'ad dan Mu'adh, aljannatu wa rabbin nadar. Na wato aljanna ita ce makoma ko kuma ita nake nema, ina rantsuwa da ubangijin annadar. Inni ajidu rihaha min duni uhudin. A yanzu haka ina jin kanshin aljanna bayan dutsen Uhudu. Qala Sa'ad, Sa'ad dan Mu'az. Wannan Sa'ad fa da ya mutu sai da annabi ce sai da sama ta girgiza sakamakon mutuwar shi. Amma shi ma sai ce fa mastata'tu ya rasulullahi ma sana. Ni dai Sa'ad ban iya abin da Anas dan da ya iya yi ba. Domin ya shiga ya sara ya suka, ya sara ya suka, amma ni ma na runtuma a guje. Qala Anas, Anas sai ya ce fa wajanna bihi bid'an wa 80 darbatan bisayfi. A ƙarshe dai ya mutu. Da muka zo sai muka tadda sara da suka. Kun fahimta? Sai muka samu bad'an wa 80 darbatan bisayfi. Muka samu sara da takobi wajen 80 da wani abu a jikinsa. Au da'anatan birrumi, ko kuma suka da mashi, an kace kace da shi. Aw ramyatan bisaham, ko kuma an jefe shi da kibiya, an harbe shi da kibiya. Wa wajadnahu qad qutila, muka tadda shi an kashe shi. Wa mathala bihil mushrikuna, mushrikai suka yi kace kace daga shi ne musla, Suka yi kace-kace da gawar shi. Wa ma arafahu ahadun illa ukhtuhu bi bananihi. Ba wanda ya gane ana saboda da aka gaje-gaje da gawar shi sai ƴan uwarsa, ita ma ta hanyar ƴan yatsun ta gane cewa wannan shine Anas ɗin. Amma a fuskar shi da jikin shi ba za ka iya gane waye ba. Arna kenan mala. Qala Anas, Anas ke cewa kunna nara an auna dhunnu anna hadhihi al-aya nazala fihi bi ashbahi. Mu sahabbai mun kasance muna gani ko kuma muna zaton cewa wannan aya ta sauka a game da Anas ne da kuma ire-irensa. Minal mu'minin rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Cikin mu'mini akwai wasu mazaje sun gazgata wa Allah alƙawarin da suka yi masa. Ila akhira, zuwa ƙarshen aya ɗin, muttafaqun alaihi. Malam ce qawlu inda yake cewa la yuriyanna Allah, ya ce ruwa bi dhammil ya'i wa kasr ra'i. An ruwaito dammar ra ya din ai mata damma ce la yu wa kasr ra, ra din kuma ai mata sali ƙasa. Ai la yuzhiranna Allahu dhalika lin-nasi. Allah zai bayyanar da haka ɗin ga mutane, zai bayyanar da jarumtattawa. Wa ruwa bi fataha, kuma za a karanta da fataha a ce la yarayanna Allahu wa ma'anahu zahirun. To idan an sa haka din ma'anar shi a zahiri take. Wallahu alam. Malam Nawawi ya ce Allah ne mafi sani. An fanci hadisin ko? Wa an Abi Mas'ud Uqbah bin Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala, daga Abu Mas'ud Uqba dan Amr al-Ansari al-Badri, Allah kara masa yadda, kale ce lamma nazalat ayatu sadaqa, lokacin da ayar zakka ta sauka, kunna nuhamilu ala zuhurina, sai muka je muna dako akan gadon bayanmu. Faja'a rajulun fatasaddaqa bi shay'in kathirin, wani mutum sai zo sai ya sadaka da wani abu mai yawa, ya kawo abu mai yawa, ba faɗin menene abun ba. Wa qalu, sai munafikai suka ce mura'in, wannan riya yake kawai dan a ce shi mai arziki ne, dan a ce ya iya kyauta, dan kaza da kaza. Ka san kuna tare munafikai kun shiga uku. Duk abin da kuka sai sun bashi wata fassara. Dariya kuka sai sun ce to akwai fassararta, in kuka kuka sai sun ce akwai fassararta, in ku tsaya su ce to kaza aka an tsaya, in an zauna kuma ce an zauna. Eh, munafiki matsala ne kawai malam. Wallahi ba kawai shikenan, kawai sai da abin da Allah ya ce jahil kufar wal munafiqina wa galuz alaihim, kawai shine maganin su. Yawa, aje su gefe ake su munafikai malam in aka gano su. Eh, suna kuma da makamani. Waccan juma mun dan ba da wasu misalan su. Wannan ma dai na kan matsa muku ne kawai aka canza abin nan, amma da na so a dora kan sauran siffofin munafikan ne. Eh, dan a ƙara gane su da kyau. Suna nan sun mamaye ko ina. Duk inda mutane su kirki suka taru, to sai an samu wani munafiki a ciki. Eh, sai an samu wani munafiki. Duk inda aka tafi za a tafi sai ya sa an yi kwana, ko kuma sai kun je sai ku ga ya ba da ku ya kwance musu ku zani, ashe tun a baya, ashe ɗayan ku a waje ki kuna ta tafiya ba ku sani ba. Allah Allah dai shi rufa asiri. To Allah ya ce a sadaka, waɗannan sahabbai suka to bari mu je mu fara da ko mu samu kuɗin yin sadaka. To waye irin sahabbai? Ciki Allah kai baka taɓa tunanin ya zaka kai sadaka kai zakka ba ma. Amma sun da an ce ayi zakka a ba da kaza kaza kaza, ka ce to bari su je su fara neman kuɗi. Kaga haka ake kenan. Idan kana son yin kuɗi sai ka fara zuwa ka je ka nema gadan gadan, ka shiga nan ka amfani da experience, ka amfani da hard working. Da haka ake samu abu. Kwakwalwa, tunani, ƙwazo, da haka ake cin nasara ga abubuwa. Ina fatan fahimta. To su suka tafi, to ya za a yi akwai 'yan dako, ana dakon buhu, dakon man gyaɗa, suka je suka fara. Allah samu dace. To shikenan, waja rajulun akharu, sai wani mutum daban ya zo kuma fatasaddaqa bisa'in, sai ya kawo sadaka tiya ɗaya. Fa qalu, suka ce inna Allah laganiyun an sa'i hadha. Allah ya fi ƙarfin tiya ɗayan wannan, duk ayyarsa abin ba sai tiya ɗaya. Ina ba tan fahimta. Eh, munafiku kenan, dan salulu kenan mala. Fa nazala, sai Allah ya saukar da wannan aya, alladhina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina, su ne masu aibata masu sadaka, mutawwi'ina ay almusaddiqina, musaddiqina. Kun fahimta? Su ne masu aibata masu sadaka ɗin nan, minal mu'mini, cikin mu'minai, fi sadaqati, game da sadaka, walladhina la yajiduna illa juhdahum, da waɗanda su ba su kawo da yawa ba, amma ɗan ƙwazon ɗan hikkon nan da Allah ba sun ɗauka sun kawo, amma suna nan duk sun aibata guda biyu.
Yalmizuna almutawwi'ina min almu'minin, suna aibata, allamzu shine mene? At-ta'ib, aibawa. Suna aibata masu sadaka, masu kawowa da yawa, min almu'minina. Walladhina la yajiduna illa juhdahum, kuma yalmizuna alladhina la yajiduna illa juhdahum, ba wanda ya tsira a wajen su. Ina fatan fahimci wannan abu. So wannan hadisi shi ma dai na karantar da mu dagewa da ƙwazo wajen neman yarda Allah da mujahada. Malam ce wa nuhamilu, kalmar nuhamil da ya zo a cikin hadisin, bidammin nunin, asa nunun damma, wa bil ha'il mumala, hasa bi mara ɗigo, ay yahmilu ahaduna ala zahrihi bil ujra, ɗayan muna ɗaukan dako a bayansa, bil ujra, a biya shi, wa ya tasaddaqu biya shi, je sadaka. Kaji sabai. To kai dan Allah wai irin wannan yanzu kawai dan kai sadaka kaje ka fara dako? Eh, ko kuma hawa ne zo budaki zai zage su kawai na cikin AC. Aka ga wannan ba zai yi ba. Allah kyauta. An abi an Sa'id bin Abdul Aziz an Rabi'at bin Yazid an Abi Idris al-Khawlani, daga Abu Idris al-Khawlani, an Abi Dharr Jund bin Junada, daga Abu Dharr Jund dan Junada radiyallahu anhu, Allah ƙara masa da, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fi ma yarwi anillahi tabaraka wa ta'ala, cikin abin da yake rubuta daga Allah maɗaukaki mai albarka. Ƙala ce, Allah ce, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, lalle na haramta zalunci a kaina, wa ja'altuhu bainakum Muharram, kuma na sanya shi zama haramu a tsakaninku, fala tadhallamu, kada ku zalunci juna, kada wani zalunci wannan, wani zalunci wannan. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun, dukkan ku batattu ne, illa man hadaitu, sai wanda na shiryar da shi, fastahduni ahadikum, ku nemi shiryata ni kuma in shirye da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un, dukkan kuma yin wata ne, illa man at'amtu, sai wanda na ci da shi, fastat'imuni ut'imkum, ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum arin, dukkan ku huntaye ne. Wannan Hausa ke da wannan Hausar. Me huntu? Tsirara ko? To ya ibadi kullukum arin, dukkan ku tsirara ne. To kaga da Hausa ba ta yi daɗi ba sosai, sai mu aro Sakkwatanci, ko ba haka ba? Mu je gidan shehu. Kullukum arin, dukkan ku huntaye kuke, illa man kasautu, sai wanda na tufatar da shi, fastaksuni, ku nemi tufatarwa ta, aksukum, ni kuma zan tufatar da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan nahar, lalle ku ɗin nan kuna yin kurakure dare da rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kuma na gafarta zunubai gaba ɗaya, alhamdulillah. Fastaghfiruni aghfir lakum, ku roƙi gafara ta in gafarta muku. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablughu durri, ba za ku iya kaiwa matuƙa wajen cutar da ni ba, ko da za ku kai ku haɗa ƙarfin ku ba ku iya cutar da ni ba. Fatadurruni, ballantana ku cutar da ni ɗin. To walan tablughu naf'i, sannan ba ku iya kaiwa matuƙa wajen amfanar da ni ba, in ma da za ku yi. Fatanfa'uni, ballantana ku amfanar da ni ɗin. Da haka ba za ku iya cutar da ni ba, ku iya amfanar da ni, ji Allah. Da haka ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, tun daga ɗan adam farko har na ƙarshe, wa insakum wa jinnakum, da mutanen ku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, za su kasance akan zuciyar mutum mafi tsoron Allah daga cikinku, ma za da zalika fi mulki shi'an, wannan ba zai ƙara komai a mulki na ba. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, za su kasance a zuciyar mafi fajircin mutane daga jikinku, kamar Fir'auna. Ma na ƙasa zalika min mulki sha, wannan ba zai tauye komai a cikin mulki na ba. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da ce na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, da mutanen ku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, za su tsaya a ƙasa guda ɗaya, a fili guda ɗaya.
Fasa'aluni fa'adaitu kulla wahidin mas'alatahu. Kowa sai su tambaye ni, kuma in ba kowa abin da ya tambaya. Wanda ce shi abin da yake so gida a Abuja da Ingila da Madrid da ina ne, wannan ce shi kuɗi fam taɓa sama, duk a ba kowa. An fahimta? Allah ce ma na ƙasa zalika mimma indi, wannan ba zai tauye komai daga cikin abin da ke gare ni ba, illa kama yanqusul mikhyadu idza udkhila al-bahr, sai kamar yadda wato mikhyat ita ce allura za ta tauye teku idan aka shigar da ita a teku. In ka sa allura a teku aka ga za ta ɗan rage mata yawa ko? Ina fata fahimta. Eh, ka ɗan tsumbula ta sai ka ɗauko ga to me teku, me aka teku, kwata ne tafi koko mene? Ba teku bata masa an yi ba, ko ba haka ba? To in haka zai yi to shine sai dai kamar haka ɗin. Allah sa mu dace. Sai Allah ke cewa ya ibadi, ya ku bayina, inna ma hiya amalukum uhsiha lakum, kadai wayannan ayyukan ku ne su nake kididdige muku, sallah, azumi da sallah da kuma fasikanci da mutane suke yi. Uhsiha lakum, ina kiyaye su gare ku, summa uwaffiyakum iya, sannan in cika muku su ranar alkiyama. Kowa za a kididdige abin da yake ɗaya ɗaya ɗaya, a kididdige a lissafa na alkhairi a lissafa, in na shari'a ana lissafa, ranar alkiyama fa uwaffiyaha iyakum, sai in cika muku su, kowa a kawo mashi complete, babu naƙasu. Faman wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya samu alkhairi ya gode wa Allah. Allah ka samu samu alkhairi. Wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsah. Annabi ce duk wanda ya samu sa, Allah ce duk wanda ya samu sabanin haka kada ya zargi kowa sai kansa. Malai ce qala sa'id, sai sa'id yake cewa kana Abu Idris idza haddatha bi hadha alhadith. Abu Idris ya kasance idan zai ba da wannan hadisi din, jatha ala rukubati, sai durƙusa akan gwiwoyinsa, shine jatha, sai durƙusa akan gwiwoyinsa. Rawahu Muslim, Muslim to wannan hadisi. Warwaina an Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, mun ruwaito, an ruwaito mana daga Imam Ahmad dan Hanbal, Allah ƙara masa da kale ce laysa li ahli shami hadithun ashrafa, laysa li ahli shami hadithun ashrafa min hadha alhadith. Mutanen ƙasar Sham ba su da hadisi da yafi wannan daraja. An fahimta? Wannan wata magana ce ta malaman hadisi. Hadisan ana sanin shamiyina, hijazina, wane ne wane ne haka. Allah samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi na mujahada. Kuma ko da ke tun da muna minti 3 ba mu ƙarasa ko. Babul hathi alal una alal mini izdiyari min alkhairi fi awakhir al-umr. Wannan babin zai kwadaitar da mu ƙara aikin alkhairi a lokacin da rayuwa ta zo ƙarshe. Izdiyari min alkhairi, ƙarwa, ƙara ayyukan alkhairi fi awakhiril umr, a ƙarshe ƙarshen rayuwa. Yanzu kana da ka kai shekara 60, ka san rayuwa ta zo ƙarshe. Ballantana ka kai 70, ko ba haka ba? Ka fara kaiwa 75, kai dama tuntun ya kamata, kai tun daga 40 ya kamata mutum fara sa kanshi a jaka fa. Tsakanin da Allah ga mai hankali, kana kai 40 ya kamata ka fara kintsa kayanka, lokacin tafiya yayi. Amma in baka da hankali sai ka ƙara shirya zaman duniya din. Ana ta abin nan, kai kana ƙara shirin zama. Kabari na ƙara jawo ka kusa, kai kuma kana ƙara shirin zama. Ina fata an fahimci wannan abun. To abin da yake a tarbiyyar musulunci shine sanda shekaru suka fara da to dagewa kake wajen ƙara aiki sosai. Malam ce qala Allah ta'ala, Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma tadhakkaru fihi man tadhakkara, ashe ba mu rayar da ku irin gwargwadon abin da ya zama ya kamata mai wa'azantuwa ya wa'azantu ba, ma ya tadhakkaru, abin da ya kamata mai wa'azantuwa anzu ya wa'azantu, waja'akum an-nadhir, sannan kuma ga mai gargaɗi ya zo muku, ashe ba ai haka ba, amma kuka ƙi wa'azantuwa, kuka ƙi kallon mai gargaɗin. Faɗir so ta faɗi qala Ibn Abbas, Ibn Abbas wal muhaqqiquna da malamai masu taqiqi suka ce ma'ana wannan ayar awalam nu'ammirkum 60 sana, ashe ba mun raya ku hakka kai shekara 60 kuma har yanzu baka yi hankali baka natsu ba. Wa yu'ayyiduhu al-hadithu alladhi sanadhkuruhu insha Allah ta'ala, abin zai ƙarfi wannan fassara shine hadisi na mu ambata insha Allah ta'ala. Wakila kuma suka ce a ma'anahu 18 sana, wasu suka ce ai duk wanda kai shekara 18 ma shi ma ja'ahun nadhiru. Kun fahimta? Wakila suka ce 40 sana, Wasu suka ce shekara 40. Sai dai masu shekara 60 ɗin nan sun fi hujja. A azara Allah ila mri'in akhara anhu ajal hatta ballagahu 60 sana. Sai malam ce qala al-Hasan wal Kalbi wa Masruq, da Hasan da Kalbi da Masruq suka ce wannan qila an bin Abbas aidan, aka rubuta ibn Sahawa yau, wa naqalu anna ahlal Madinati kanu idza balaga ahaduhum 40 sana. A rubuta cewa mutanen garin Madina cikin sahabbai, idan da sahabbai da tabi'ai, idan ɗayan su ya kai shekara 40, tafarraga lil ibada, sai ya kakkaɓe komai ya ba ibada lokacin shi. Shine tafarraga lil ibada, sai ya kakkaɓe komai ya bai da ibada a gabansa. Wakil suka ce huwal bulugu, balaga. To kun ji mutanen Madina in sun kai shekara 40 me suke yi? To kintsi suke saboda lahira ɗin. To haka kai ma ake fata ya kaɗan uwa kan kallon wannan lamari. Allah samu dace. A lokaci ya ƙure, insha Allah za mu ja burki a nan sai in Allah kai mu mako na gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullah.